الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولا يغضب لنفسه ولا ينتصر لها. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya hushi dan ka taba shi, baya hushi dan ka taba shi. Da manzon Allah na hushi dan an taba shi, da abubuwan da aka yi mai da bai ƙyale ba. An yi mai a manzon Allah abubuwa daban-daban wanda ake mashi, hasatan wanda ya cutar da shi, amma bai taɓa hushi ba. Wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah. Muku galibin inda kaga mutum na zahiri yana hushi, a'a, shi aka cutar, ba addini aka cutar ba. Amma an cutar da addini, bai ba ruwan shi, ai ba shi aka taɓa ba. An cutar da al'ummar musulmai, ba ruwan shi, ba shi aka taɓa ba. Amma manzon Allah kila da aminci Allah bai taɓa nuna hushin shi ba, bai taɓa nuna damuwar shi ba, bai taɓa nuna ɓacin ran shi ba, ko ya canza huska dan wani abu ya shahi shi kaɗai. Wala yantasiru laha. Kai ba ma ya hushi ba, bai neman a zo a taimaka mai, bai neman a zo a taimaka mashi, sallallahu alaihi wasallam. So lokacin da gauransu ya zo zai kashe manzon Allah, manzon Allah ya kira wani? Aka bai intisari ba, bai kira kowa ba. An sha a zo a kawo manzon Allah attempt na kisa, amma bai kiran kowa ya taimaka mashi. Wala yantasiru laha, ya san kai baka iya kashe shi, saboda wallahu ya asmuka minan nas, yana da sika sika gare wurin Allah cewa kai baka isa ka kashe shi ba. To manzon Allah haka yake, idza ashara ashara bi kaffihi kullaha. Idan manzon Allah zai ishara, yakan yi ishara da tafin hannun shi gaba ɗaya. Amma malamai suka ce in ba cikin sallah yake ba. In sallah yake, in kai sallama wa manzon Allah yana sallar nafila, sai maka haka, qul wallahu ahad, sai ma ishara da Allah ɗaya ne. Amma in ba sallah yake ba, in kai ma manzo Allah ko magana ko zai maka ishara, sai ɗaga ma hannun gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wai za ta ajaba, idan abu ya ba manzon Allah mamaki, yana mamakin abu, qallabaha, sai juya hannun shi. Wannan duk wani salo ne na isar da saƙo cikin sauƙi ga wanda kake gaya ma. Yanzu in kana magana da mutane kai sun dundum kaman gunki, ko motsa wuya ba kai, insha Allah ba su fahimta abin da kake ne. A sai ka riƙa wani amfani da gaɓaɓuwanka wai mi isar da saƙon da kake son ka yi. Haka shi ma wani salo ne na isar da na karantarwa ga al'umma. To manzo Allah irin ce Allah haka yake, idza ta'ajjaba qallabaha wa idza tahaddath ittasala biha. Idan manzon Allah zai ba da zai labari, to ittasala yana sadar da ba da labarin biha, hannun na kaiwa inda yake kaiwa, labarin na karewa, saboda salo irin na manzon Allah. Wa daraba bi ibhamihi al-yumna rahatahu al-yusra. Kuma lokaci manzo Allah na ɗauka wannan ibhamin shi na dama, sai ya bigi tahin hannun shi na hagu haka in yana ba da labari. Wa idza ghadiba, idan manzon Allah ya yi hushi, an taba Allah kenan, a araba sai ya kawo da huska, wa ashaha, ya ƙara da ya kawo da huska. A arada ashaha duk ma'ana ɗaya ne, taradufi ne. Wa idza fariha, Idan manzon Allah yayi farin ciki, to gabba tarfahu, sai kaga ya rinta idan shi sallallahu alaihi wasallam, baya buɗe idan shi yana cikin halin farin ciki, galiban za ka ga ya rumtsa idan shi. Jullu dhahikihi at-tabassum, dukkan dariyan manzon Allah murmushi ne. Manzon Allah bai kyali, bai yin ƙaha-ƙahatu, bai kyalkyata dariya kyal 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 kyal, manzon Allah bai yi. Manzon Allah bai yi. A wabtaru an mislu habbil gamam, idan manzon Allah zai mulmishi, ba buɗe baki ake ba wurin mulmishi, to da manzon Allah ya buɗe baki, leɓen sama da na ƙasa sun buɗe, ba za a ga haƙori ba. In haƙorin manzon Allah ya leƙo a lokacin da manzon Allah ya mulmishi, kai ka ce ƙwayar ruwan sama ce ta zubo ƙasa. Ƙwayar ruwan sama da Allah ya wannan tashbihi. Ƙwayar ruwan sama, in ana yin ƙwayar ruwan sama, ɗigo ɗigo na ruwan sama ya taho daga sama kamin ya zo ƙasa, jibin da yake ƙarai ƙarai ƙarai, lare lare, gwanin kyau. To haka haƙorin sayyidina Rasulullahi suke. Qala al-Hasan, Imam Hassan jikan sayyidina Rasulullahi sai ya ce wannan daɗin bayanin da na ji wurin ƙanan wurin wan mahaifiyata, fakatamtuha alal Husayn ibn Ali zamana, sai na ɓoye ma Aliyu ɗan Husaini ƙanina zamani mai tsawo ban bashi labari ba. Sun mahaddastuhu, daga baya sai na ce kai zo in gaya maka wata siffa irin ta kakanmu, na gaya mai. Fa wajadtuhu qad sabaqani ilayhi. Ah, yau da ma na gaya mai sai na samu sai da bayanin da ke dawo mani, ai shi ya ma riga ni ji, ya ma riga ni ji. Da haka fasala abahu an madkhali rasulillahi. Imamu Hassan ya tambayi baban shi, waye baban shi? Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Yace ya manzon Allah ke hitowa daga gida in zai hito sallallahu alaihi wasallam, wa makhrajihi, ya manzon Allah ke hita, wa majlisihi, ya manzon Allah ke zama, ya wurin mazaunin manzon Allah yake, wa shaklihi, ya ɗabi'un dai manzon Allah suke in yana cikin jama'a. Falam yada'a minhu shay'a, ya gaya man komi, bai ban man komi ba, sai da ya gaya man duk yadda manzon Allah yake. Qala Hussein, Hussein ya ce sa'altu abi an dukhuli rasulillah, na tambayi babana ya gaya man ya manzon Allah ke shiga gida sallallahu alaihi wasallam. Faqal, sai ce kana dukhuluhu li nafsihi ma'azuna lahu fi zalik. Ya zama manzon Allah yanzu zai shiga gida, to ma'azuna lahu fi zalik, Allah ne ke ba manzon Allah izini, tashi ka shiga cikin gida ya Rasulullahi. Allah zai ce mashi tashi ka shiga cikin gida ya Rasulullahi. Fa kana idza awa ila manzilihi, manzo Allah ya kasance idan ya shiga zuwa gidan shi, to jazza'a dukhulahu salasa ajza'in, zai kasa shiga gidan shi juz'i uku, yanki uku. Juz'an lillahi, wannan ɓangare, wannan yankin ibada za a ta yi, bai da wani abokin mu'amala in banda Allah. Wa juz'an li ahlihi, wannan kuma lokacin zai ba iyalin shi. Wa juz'an li nafsihi, wannan kuma lokacin zai ban ma kanshi shi kadai, yana cikin hutawa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan juz'in nashi summa jazza'a juz'ahu bainahu wa bainan nas. Sannan ma in ya shiga gidan, kana tsammanin manzo Allah ya shiga gida, in ka hito ko gida ba za ka iske mutane na huta na jiran manzo Allah ba? To shigar da yayi wannan ainihin juz'in nashi da ya ban makan shi, zai raba shi tsakanin mutane masu bukatoci. Fa yurdu zalika alal amati bil khassa, sai ya riƙa ainihin amfani da wani lokacin ya riƙa mai da bukatocin amawa da khasawa. Idan an ce amawa da khasawa, abinda ake nihi a wannan wurin, ana nihin wai idan baƙo ya zo yana da hurumin da zai shiga gidan manzon Allah. To ana nan sai ga sai na Aliyu zai ga manzon Allah, wa zai mai sallama? Ha?
In Imam Hassan zai ga manzo Allah, zai mai sallama? In Sayyidina Abubakar zai ga manzo Allah, zai mai sallama? In Umar zai ga manzo Allah, mai zai sallama? Zai mai sallama? Haka Usmanu. Duka waɗannan suna da hurumin su shiga gidan manzon Allah. Wannan su ne khasawa. Idan wani ya zo baƙo ne bai da ikon shiga gidan manzon Allah, yana da buƙata, su za su amshi saƙon shi, su samu manzon Allah a cikin gida, su gaya mai gashi gashi. Manzon Allah ce to ku je ku ce mai kaza. To shine ma'anar wannan. Wannan ba muna gani in mutum ya kai ya kawo ba. A in kai ka hiddo babban mutum, kai ma babban mutum ne. A in baka kai ba, za ka je ku je ku ce ma Alhaji wane ne. To shi wanda ya shiga ci wane ne, abun in wani abu za a baka sai a ɗauko a ba da. In wani saƙo ne za a gaya ma, a ce ku je ku ce mai ya dawo lokaci kaza, ko ku je ku ce mai gaya, sai ce to ku ce ina godiya. To haka manzon Allah yana can Allah ke yi yana mu'amala da sahabbai. Duk wanda ya zo gidan manzon Allah da ya zo inda za a shahe mai hawaye, ba a barin shi ta haka nan face an yaye mai damuwar shi, sallallahu alaihi wasallam. Da haka wala yadakhiru anhum shay'a, ko manzo Allah bai ɓoye ma sahabban shi wani abu. Duk abin da aka samu nasu ne, nashi ne, nasu ne, nashi ne. Bai iddikhar, ya ɓoye wani abu wai gudun a ai wannan ban san kowa ya ci nauni, bai yi shi. Kaga duk wannan ɗabi'u wanda manzon Allah ke yi, da Allah ta'ala zai taimake mu muna yin su, da mun zamna lafiya. Wannan ɗabi'u ne kyawawa. Manzo Allah bai cimin wani abu ya tama kumuku da shi, ya ɓoye shi, ya hana wa ban son wane ya kai ga wurin. Manzo Allah duk sallan bai da wannan, bai iddikharin wani abu. Fa kana min siratihi, ya zamo manzon Allah jilancin Allah daga ɗabi'ar manzon Allah fi juz'il ummati, a cikin ainihin wannan juz'i da ya ba al'umma shi, isaru ahlul fadli, yana zaɓin ma'abuta daraja bi iznihi, da izinin shi. Ma'ana sai ya nemi izini, ko da ma'abuta daraja na wurin, to zai zaɓe su amma da izini. Abinda ake ni da izini, idan ana zamne, haƙƙin mazamni, idan da'ira ce, shugaba na zamne, to wanda ke dama shi da wanda ke dama, al'aimanu fal'aiman, haka za a kewayo har a dawo nan. To wanda ke dama, idan manzo Allah ya sha abin sha, shine a haƙu da aba. Wa ke bi mashi? Wanda ke dama shi. Wa ke bi mashi? Wanda har a dawo nan wurin ka kai da kyawu. Sai wata rana aka zamna, ga sayyidina Rasulullahi zamne, ga Abdullahi dan Abbasu dama, ga wani nan, ga wani nan, amma da aka kewayo nan wurin manzo Allah daga hagu, Abubakar ne zamne. Sai manzo Allah kuma ya sha abin sha, ana buƙata kuma ya bayar. Sai tambayi izinin Abdullahi dan Abbas, shin ka yadda in ba Abubakar ya sha? Dan dai haƙƙinka ne. Da kwai ruwayar da muka samu cewa an ce wani yaro, to shi wannan yaron caye shi bai zaɓar rabon shi akan manzon Allah ya ba wani, amma shi ɗan Abbasu sai izini ce ya ba da dama a ba Abubakar. Kaga wai duk da wannan, wai saboda tsintsar sanin haƙƙin ɗan adam, ba kai ka dafa ba, ba kai ka dama ba, ba ka cika ko kwabo ba wurin sawo abin. Shi mai abin in ya sha zai ba da a sha, in ya ƙare bai zo wurinka ba, sha za ka yi hana ka. To amma saboda adalci da yadda manzo Allah ke son ya koya mu mutum duk irin yadda yake yana da haƙƙi. Manzo Allah kuma haƙƙin ɗan adam, haƙƙin duk halittuwan Allah gaba ɗaya, daidai ƙwayar zarra manzo Allah bai taɓa taka ma wani abun halitta haƙƙi ba. Wannan yaron yana da haƙƙin a bashi, sai da manzo Allah ya nemi izinin shi. Inda bai izini ba kamar wancan hadisin, sai a bashi abin shi sha. Shi sai na Abubakar ɗin ya haƙuri sai in ƙware ta kewayo wurin shi. To haka manzon Allah yake. Wa qismatuhu ala qadri fadlihim fid din. Manzo Allah na rabo ga sahabbai gwargwadon matsayinsa a cikin addini. Gwargwadon matsayinka, gwargwadon darajarka. Haka manzo Allah ke rabawa. Wannan zamanin manzon Allah shi raba abu yake. Zamanin Abubakar rabawa ake. Amma zamanin Umaru albashi ake. Umaru shi ya zo ma duniya da salo irin ainihin system na albashi. A riƙa biyan ma'aikaci Wani abu daga baitul mali, in ma kuɗi ne, in ma abinci ne, in ma sutura ce, za dai a biya ka haƙƙinka daga baitul mali duk shekara. Kaga wani salo ne na mi na gwamnatance, kaga wani kawo wani salo ne, system ne na gwamnati. Sai na Umaru shi ya fara yanka albashi, amma saboda an ce ana zaɓar ahlul fadli, duk wanda ya je yaƙin Badar su ne manyan masu step 16 kenan, 17, yan 17 kenan, yan yaƙin Badar, yan 17 su ne yan 17 da ana yin 18, to su ne yan 17, yan yaƙin Badar. To daga yaƙin Badar, in baka je yaƙin Badar sai a saukowa step 14, 12, har a zo dan dai ba a 11 ko, sai dai step 10, har a zo step 1. Haka za a yi gwargwadon matsayinka ga addini. Dan an ɗauki cewa wanda suka je yaƙin Badar babu masu girma kamar su. Da shi sa ta rana sai na ainihin Umaru na rabon albashi, sai ya ba Usama bin Zaid dirhami 5,000, sai ya ba ɗan ɗan shi Abdullahi dirhami 3,000. Me ke bambancin su? 2,000. Sai ke cewa, "Baba, ka fifita Usamatu a kaina. Usamatu da yake yaro haka nake yaro. Yadda Usamatu gudunmuwar da zai ba da na ba da, inda Usamatu ya taka kafa ya je na yaƙi, ni ma an je da ni. To muke bambancin mu? Step ɗin mai sha bamban ya yi ni level." Sai ce, "Abin da yasa na fifita shi gare ka, saboda baban shi Zaidu ya yi babanka wurin manzon Allah. Ni babanka Umaru, to Zaidu baban shi, to baban shi ya yi ni matsayin wurin manzon Allah. To kai kuma duk da har baban shi ya yi ka matsayin wurin manzon Allah, ya yi ni matsayin wurin manzon Allah, to lalle ba makawa shi ma ɗan shi ya yi ka matsayi a wuri." Haka ya raba wannan albashin. Usamatu ya yi Abdullahi ibn Umar albashi. Kaga nan yana ba da ana yanin qismatuhu ala qadri fadlihim fi dini. Minhum zulhaja, cikin su da kun zai zo da buƙata ɗaya, wace ya ce amma yana da wata lalura ɗaya, ai zai a bashi gwargwadon abin zai kashe mai kishirwar shi. Wa minhum zul hajataini, wani kuma zai zo da bukatoci guda biyu, can yana da matsala, can yana da matsala, kaga abin za a bashi ya yi na wancan. Wa minhum zul hawa'ij, cikin su ma da kai mai bukatoci da yawa, in ya baje su kuma duka yayin manzon Allah ya mashi gaba ɗaya, kowanne a biya mashi wannan, a biya mai wannan, a biya mai wannan, a biya mai wannan, sallallahu alaihi wasallam. Yatashagalu bihim, manzon Allah kila da amincin Allah yana shagaltuwa da su sahabbai, kullun hankalin shi na wurin su, tunanin shi na wurin su, maganganun da yake na wurin su, duka abubuwa na rayuwa manzo Allah harkar shi da tunanin shi ya mai da wurin sahabbai. Kuma wa yashgaluhum fi ma yuslihuhum wal ummata, su kuma sahabbai a kullum manzo Allah ya shagaltar da su akan duk abin zai zama gyara gare su, duk abin zai zama ci gaban rayuwarsu ta fuskar addini ko duniya. To manzo Allah shi yake cewa su yi, ba su kaɗai ba, wal ummata, hamma da al'ummai gaba ɗaya. Min mas'alatihi anhum, manzo Allah na iya yana tambayar sahabbai kwana biyu in bai ga wani bai ce, "Wa ina wani?" Wannan ma kula ce, wannan ma zaka ji kula ce. Manzo Allah ya tambaye ka, ai kana da matsayi wurin Allah. Mutum nawa ne, amma manzo Allah ce, "Wa ina wani? Kwana biyu ba mu gan shi ba." To manzo Allah da wannan ɗabi'a. Wa akhbarihim billadhi yanbaghi lahum, a kuma manzo Allah ya can Allah na ba su labari, wa ikhbarihim billadhi yanbaghi lahum, da ba su labari da abun da ya kamata da su, yana ba su labari da abun da ya daidai da su. Duk magana da manzon Allah zai maka, in ba ta daidai da kai bai ga maka ita. Da ka hadibun nasa ala qadri uqulihim. Yanzu gaban yaro dan ƙarami, ai ka ji irin karatun da ake koya ma yaro a islamiyya. Da haka in ka je makarantar manyan mutane, irin shi ne ake yi. In yaro ɗan ƙarami zai zo ɗan islamiyya da ake koya ma farallan alwala, ya shiga ya gwagwarmaya da masu karatun mutasar lau abin nan a ƙarabu kama shara. Yanzu ɗan firamare ya je jami'a ya ja layi, shiga cikin sahu ya rubuta attendance. Haka ba aiki ba wurin shi ba ne ba. Kowane da kowane da kwai level ɗin shi. To manzo Allah yana yi wa mutane magana ne gwalgwadon hankalin kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. In yi iske yaro, irin maganar yara zai mashi, irin maganar da za ka yi ma yaro ya fuskance ka, ka fuskance akwai labari. In yi iske babban mutum ya sani, in yi iske mutum cikin damuwa ya san maganar zai mashi, in yi iske mutum cikin wani ciki ya san maganar zai mashi. Haka manzon Allah yake yuballigi shahidu minkum al-ghaib. Ba dan komai ba, wa yaqul manzon Allah kuma duk sanda ya magana zai ce yuballigi shahidu minkum al-ghaiba, wanda ya zo ya gaya ma wanda bai zo ba. Ashahidu malamai sun mai fassarori da dama, al-ga'ibu shi ma na fassarori da dama. Ashahidu manyan sahabbai, al-ga'ibu ƙananan sahabbai. Kaga san sahabbai ɗibka ɗibka ne, ɗibka ɗibka ne, ɗibkatu ne sahabbai. Duk da kai an ce sahabbai 100,000 da 20,000 da 4,000 da ko wani layi, wannan layin na wannan khulafa'ur rashidin ba mai hawan shi. Dan an zo ainihin wannan asharatul mubashshiruna bil janna ba mai hawan shi. Da an zo ashabu badarin ba mai hawan wannan. Da an zo ashabu uhudin ba mai hawan wannan. Da an zo muhajirun al-awwaluna shi ma wani muƙami ne, ba mai hawan shi. Da an zo ashabul ainihin hudaybiya shi ma wani layi ne nan, ba mai hawan shi. Da an zo wanda aka fataho maka da su ba mai hawan shi. Wanda yanda ya musulunta, musulunci an gama duk wata hayaniya cikin ta, da yake da wanda ya musulunta ana dubuga juna. Muƙami ne kawai. To haka kowa gwargwadon muƙamin shi. To alga al-shahidu, fassarar da wasu malamai suka yi, fassarar da za mu yi dai ta kai tsaye, wanda ya zo ya gaya mu wanda bai zo ba. An ji wannan ko? Shine fassara ta kai tsaye. Amma fassara ta dukunkune wanda sai an keta daidai a zaro. Al-ga'ib al-shahidu sahabbai manya, al-ga'ibu ƙananan sahabbai. Ko a'a, ashahidu ɗan binni, al-ga'ibu ɗan ƙauye. Ko ashahidu miji, al-ga'ibu mata aure. Ko ashahidu musulmi, al-ga'ibu kahuri. Ko ashahidu sahabi, al-ga'ibu tabi'i. Duka wannan malamai sun fassara wannan. Waliballighu shahidu minkum al-ghaib. Sai manzo ya ce wa abligu anni hajata man la yasdiu iblagi hajatahu. Ku isar gare ni buƙatar wanda bai iya kawo buƙatar shi wurina. Bai iya zuwa ya gaya mani, amma yana da hanyar zai biya aiko a gaya mani. To in mutum ya aiko ka da saƙo ka gaya ma manzon Allah, to ka je ka gaya wa manzon Allah gawa na gawa na gawa na gawa ne. Manzon Allah na son haka. To da ai ba kowa zai yi muwajaha da manzon Allah ba, ba kowa zai iya zuwa wurin manzon Allah ba. Manzon Allah ce fa innahu man ablaga sultanan. To kaji yake koyarwa ce ta al'umma. Manzon Allah sarki ne? A sarki ne? Ba sarki ba ne ba. Washattana ma bainan nubuwati wal mulki. Amma da yake ya san cewa shugabanci na al'umma zai ci gaba da ɗorewa, kuma shugabanni za su zama abin suka zamo, shine manzo Allah ce to ku sani cewa wa man ablaga sultanan, wanda ya kai ma shugaba sarki ko ciyaman ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista ko ɗan ko ma wane ne, wanda ya kai mai buƙatar ma la yasdiu iblagaha, shi bai da ikon kai buƙatar shi saboda bai ma san ta hanyar da zai bi ya kai buƙatar wurinka ba, bai ma san ta inda zai ganka ba, amma yana da wanda zai iya zuwa wurinka ba shi takarda ce a kai maka, kana cikin wata hali ko na lalura ko na neman taimako. To manzo Allah ce duk wanda yayi wannan tsakanin talaka da shugabansa, ya kai mai buƙata kuma aka biya mai buƙatar shi, to sabbatallahu qadamaihi yawmal qiyamah, Allah zai tabbatar da kahuwan shi ranar gobe kiyama. In ka kai abin da aka bashi, ka zo ka kawo mashi. In kuma kai son zuciyarka, da koyi ranar da Allah ta'ala zai tuna maka asiri, ba sai an je ranar kiyama ba, da koyi yau mutum da sarar ko nan duniya. Ai da yawa mun sha jin ayi mutum kyauta sai buga waya ya murna ce na ga dubu kaza, a ce dubu nawa ya baka, ce a zai a kira shi je kai mai cin kuɗi, ba yau mutum da sara'ir ba ta zo. To irin wannan baya da kyau. Manzo Allah kira da aminci Allah la yuzkaru indahu illa zalik.
Ba ambata komai wurin manzon Allah yan banda irin wannan bukatun. Kuma wala yaqbalu min ahadin ghaira, manzon Allah kila da amincin Allah baya karɓan magana wani daga wani. Shine wala yaqbalu min ahadin, bai amsa daga ɗaya, gairahu, ya anshi maganar shi akan wani. In ka zo ka ce manzon Allah wane ya man kaza, wane man kaza, manzon Allah ya ji ka, amma zai gaskata ka sai ka kira wancan an yi gaban shi. An gane wannan ko? Wannan shine ka'idar adalci. In ana son a yi mutane adalci, in mutum zai gaya ma magana, to ka kira wancan da ya ce kaza a ji menene gaskiyar magana. Tana yiwuwa kila ma shi da ya kawo da awai shi ke bai da gaskiya, tana kai da baka zo ba kai ne mai gaskiya. Haka ba a hukunci, dole sai ka saurari mudda'i wal mudda'a alaihi, ko ba haka manzon Allah yake gaya ba? Eh, ainihin da mutane na da'awa kawai a ce ai shiru, in ka ce kaza, ai manzo ce ladda arjalun ko amwalan nasi ko, da mazaje da yawa sun yi da'awar dukiyoyin mutane da yawa, lakin albayyatu al mudda'i wal yaminu ala man ankar. Haka manzon Allah ya faɗa. To manzon Allah kila da amincin Allah ka yake qala fi hadisi Sufyan ibn Waki, yadkhuluna ruwadan, sahabbai za su shigo wurin manzon Allah, za su shigo ruwad. Abin da ke ruwad jam'u ra'id, jam'i ne na ra'id. Yadkhuluna, suna shigowa, ruwadan, suna masu nema, masu nema kawai. Me ake buƙata? Komi da kai. In ma yunwa kake ji, in ka shigo wurin manzo Allah zaka ci abinci. In kishirwa kake ji, in ka zo wurin manzo Allah zaka sha ruwa. In ma ciyan jahilci kake fama da shi, in ka zo wurin manzo Allah za a baka magani. Kaga ruwa kenan. Ko za su shigo sahabbai ta shigowa ruwa don kowa na neman me zai samu. Wala tafarraquna illa an zawaqin, ba su rabuwa daga wurin manzon Allah illa an zawaqin, sai kowa ya dandana abin da dandana. A zahiri ana ya kawo abinci a ci, a zahiri ana ya kawo abin sha a sha, amma a baɗini da manzon Allah ya ce Allah ya ce kaza, ai an shayar da kai. Allah ya ce a kaza, an ciyar da kai. To shi ala ayyata halin, shi shan na zahiri ne ko na baɗini, to lalle hakika dai ba a dai rabuwa daga inda manzo Allah ke sai an ci an sha. Kuma da sun hito, wa yadkhuluna adillatan, kowa zai hito daga wurin manzo Allah matsayin shi na adilla. Ma'ana adilla dalili, ya zama jagora. Manzo Allah shi kadai zai ma karatu ka koma malami nan take. Amma din zaka karatu kai shekara shekaru sannan a halace maka malam. Amma manzo Allah ka je wurin shi yanzu zaka zama malam, yanzu zaka zama malam. To da an hito adilla yau kana ganin ma mutum zai zo wurin manzon Allah yan kwana da kwanaki ne zai sai a sallame, sai a bashi, sai a mai taqdimi, a kaddamar da shi zama muqaddami. Ah, to ai ya zama muqaddami mana. Je mun gabatar da kai ga mutanen ka, kai ne limamin su, kai ne shugaban su, kai ne kaza, kai ne. To me dama muqaddamin ba wannan ba ne ba? Wai ba muna ne a ba wai dariƙa ba, dariƙa ba, a'a, ba muna ne muqaddamancin dariƙa ba, a'a, muqaddamanci a shugabanci kenan. Antal muqaddam, wanda yake magabaci ko manzo Allah na kaddamar da mutane da ka zo ya sallame ku ya ce to wannan shine shugaban ku, kuma ba ku ƙara buƙatar komai, duk abin da za a tambayi wannan kun tambaye Allah ta'ala zai zubo mai abin zai gaya muku, saboda ya zauna wurin manzon Allah. Haka sahabbai suke, yani adilla nan yani fuqaha'a, kowannen su ya zama malami, ya fahimci addini. Fa qultu, ina ce to fa akhbirni amma kharajihi, to ka bani labarin hitowar manzon Allah, kaifa kana yasna'u fihi, ƙaƙa manzon Allah yake in ya hito. Kale ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yahsunu lisanahu illa mimma ya'nihi. Manzon Allah ya kasance yana taskace harshen shi sai abin da ya shahe shi zai magana. Domin harshe idan baka taskace shi ba, in baka tsara harshen ka ba, to ba abin zaka yi tsarewa duniya. Ba ka iya tsara komai. To manzo Allah in ya hito cikin sahabbai shiru yake, bai ce komai. In kaga ya buɗe baki ya magana, to magana ta shahe shi. Ba ya tuwa ɗin ce kai me aka yi nan gurin, ya aka yi nan, kai wani me kake cewa ɗazu, na ga ana ɓaɓɓaka dariya, ya aka yi, wai sai ka je yadda aka yi, kai da baka nan. Abin bai shahe ka ba, inda ya shahe ka ai sai an kira ka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake, mai magana sai abin da ya shahe shi. Wa yu'allifuhum, manzo Allah kullum Neman haɗin kan sahabbai yake. Duk mutumin da ke neman kullun ya raba kan al'umma, to wannan shedani ne, shedan ne. Sai sa manzala ce man atakum wa amrukum jami'an yuridu an yufarriqakum faqtuluhu. Duk wanda ya zo muku al'amarin ku haɗe yana son ya raba ku, manzala ce ku kashe shi. To manzala kullum duk abin da zai yi na haɗin kai, da ya ji wata ɗan matsala ta shiga, to ba zaman lafiya, sai ya ji ya daidaita al'amura. Wala yufarriquhum, manzala bai raba kan sahabbai. Me ya tafariki? Mafi yawa za ka ga wannan zamanin muna da wannan fama da wannan matsalai. Wannan sai ya zo yake magana da shi, bayan ya tafi in wani ya zo sai ka kwashe magana wannan kuma sai ka gaya ma wannan. Bayan wannan ya ce kuma ka zo ka ɗauki magana wannan ka gaya ma wannan. Da sun yi to sai kowa ta haran kowa. Ba a yi magana ba, amma kallo kaɗai ya isa. Da kaga mutum ya halale ka ba ji ba gani, to wani ya je ya gaya mai wata magana kanka. Ba dalili kaga mutum na halaraka, ba dalili kaga mutum ya daure ma, da kuna magana kaga bai ma magana, wani ya je ya haɗa ka da shi. Tsaban minahici ce na mutane, ba san azam na lafiya. Dole sai an so ko fitina da shedanci a cikin al'umma. To manzon Allah ginin can Allah haka yake, bai magana da wannan ya magana da wannan, bai sallallahu kullun neman haɗin kansu yake. Wala yufariquhum, bai yin wani abin zai raba su. Yukrimu karima kulli qaum, kuma manzo Allah na girmama shugaban dukan mutane. In yau kuka zo kuka ce wannan shine shugaban ku, manzo Allah bai canza shi, bai canza shi. Ba juyin mulki, juyin mulki tashin hankali ke ka a cikin ƙasa. Ba juyin mulki. In aka ce wannan shine shugaban ku, to manzo Allah sai ya sa shine shugaban naku. Amma wannan kuma bai hana a canza shugaba. Dan manzo Allah ya canza shugabanni. Dan lokacin da manzo Allah ya ba Khalid ibn Walid komandanci, aka yi ta hidin ai Khalid dan Walid ai da ya jagoranci yaƙi sai an ma yi nasara. Da manzo Allah ya haka sai hijja shi daga shugabancin sai ba ya ce ai wa man nasru illa min indillahi, ai taimako daga Allah yake ba wani wani yake ba. Kaga ba a can waƙa a ce kai da an yi kaza sai kaza. A sai manzo Allah dan ya ƙyale imanin mutane sai canza Khalidu, sai canza wani. Yace to Khalid ya sauka abawa ne. Haka manzon Allah ya a sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah yake, yana girmama shugaban kowane mutane. Wai wallahi alaihim, kuma idan sun zo ya girmama shi. In an ce kai shugaba ne da kun zo, to manzo Allah sallam zai maka wuri na musamman. Kuma in za ku yi ban kwana zai ƙara jaddada shugabancin nan naka gare sai ce to kai ne shugaban su, ya baka amanar su. Wa yahdharu nas wa yahtarsu minhum, manzo Allah na taka tsantsan ga mutane. Amma taka tsantsan din idan kai baƙo ne, to manzo Allah ya koya mamu taka tsantsan. Nan manzo Allah na koyar da mu ne, wai ba dan kanshi ba. Kai ka isa ka zo kai manzon Allah wani abu? Amma manzo Allah ya koyar da mu, yau in kai baƙo to kai taka tsantsan, baka san shi ba, baka san daga garin da yake ba. In yi tashi ban nan baka san inda yake ba. To insha Allah in ya zo baƙuntaka wurinka kuna magana, ɗauki wayar ka sa aljihu, carbinka ma sanya shi aljihu, takalman ka masu kyau duk kauda su, sannan ka dawo ku ci gaba da magana. Kaka ban mai waya kace wurin hito, je ka shiga gida na iya tashi shi ma ya kama gaban shi da wuri. Hito ka rura da gudu kai nan lungun kace kun ga wani mutum nan, a ce yanzu ya wuce nan, ka bai da gudu da gudu baka gan shi ba. Me sanya? Ai manzo Allah dama ce kakka saki jiki, kakka saki jiki. Shine manzo Allah haka yake, yahzaru nasa kuma wa yahtarisu minhum, yana kiyayewa ga mutane wa. Amma inda mu manzon Allah ya sha bamban da kowa, mu ko ba mu iya wannan. Min gairi an yadu ya an ahadin bishrahu wa khulqa, ba tare da kaga an daure ma huska ba, ba tare da an canza maka ba, baka ganewa. Haka manzon Allah yake. Wa yatafaqadu ashabahu, yana bibiyar sahabban shi, ina labarin wani, ina labarin wani, ina labarin wani. Wa yas'alu an-nasa amma fil nas, kuma yana tambayan mutane abin da ke cikin mutanen, ma'ana abin da ya dame su.
Idan da ana cikin halin hori, manzo Allah kan tambaye wani ya muka ji da hori. In an samu ruwa, manzo Allah kan tambaye wani ya muka tashi da ruwa. In an yi wani abu na gobara, manzo Allah kan ce ya muka ji da gobara. Duk abin da ke shaye shaye mutane kai, manzo Allah kan tambayi mutane game da shi, saboda irin ya koya mana yadda ake zaman duniya da zama lahiya da mutane. Wa yuhassinu al-hasan, manzo Allah in abu kyakkyawa ne yana kyautata shi, kai wannan mai kyau ne. Wa yusawwibuhu, kuma ya daidaita shi, ya kasatar da shi. Wa yuqabbihu al-qabiha, manzo Allah na munanta abu mai muni. Wa yuwahhinuhu, kuma manzo Allah ya raunana abu. Mu'tadil am, kai manzo Allah mai madaidaicin al'amari. An ce i'tidal al'am, wanda ba a yi sakaci ba, ba a wuce gona da iri ba, babu ainihin at-taqsiru, babu at-tafridu. An gane ko? Shine abu madaidaici. To haka al'amarin, haka da marin manzo Allah suke. Ghaira mukhtalifin, manzo Allah tsira da amincin Allah ba mai sabawa ba ne ba ga abinda mutane suka saba yi na hidimomin rayuwarsu, bai sabawa. La yaghfulu, manzo Allah yawancin Allah baya rabkana kan abu, makhafata an yaghfulu, dan jin tsoron kar sahabbai su rabkana. Komai zai sanya mai kula. Aw yamallu, koko dan kada su kosa. Li kulli halin indahu atat, kowane hali a wurin manzon Allah da kwai sabo, kowane hali manzon Allah na sabo da wannan halin. La yuqassiru anil haqq, manzon Allah bai takaitawa bai akan gaskiya, abi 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 ba ida cimma gaskiya ba a ce a bari haka nan, a sai an kai wurinta. Kuma wala yatajawazuhu ila ghairihi, in an zo wurin gaskiya kuma ba a tsallake gaskiya kuma a je wurin ta nan dai wurin gaskiya za a tsaya. Ila ghairihi allazina yalunahu minan nas, wala yujawizuhu ila ghairihi allazina yalunahu minan nas. Manzo Allah yancin Allah wala yujawizuhu, bai ketar wannan magana ta gaskiya, ila ghairihi, zuwa wani gaskiya, allazina yalunahu, wanda mutane ke ainihin jibinta, shi allazina yalunahu minan nas, abinda mutane ke jibinta na maganganunsu na rashin gaskiya. In an zo kan gaskiya, to manzo Allah wurin gaskiya zai tsaya. Yaro wa abdaluhum indahu, zababbun mutane, mafificin mutane wurin manzon Allah, a ammuhum nasihatan, wanda ya kowa kewaye kowa da nasiha, mutum mai yawan hidin gaskiya, manzon Allah shine mafificin wurin manzon Allah. Wa azamuhum indahu manzilatan, mahi girman mutane wurin manzon Allah ga matsayi, ahsanuhum wasatan wa mu'azaratan, wanda ya kowa kyan taimako da kyan agaji. Da wani abu ya same ka zai taimaka maka, da wani abu ya same ka zai taimaka maka. Da manzo Allah yana sane da irin waɗannan sahabban masu irin wannan abu, masu taimaka masa sahabbai yan uwansu, to manzo Allah na son su. Fasaltu an majalisihi, ce to in manzo Allah ya haito mazaunin shi ya yake yi? Amma kana yasna'u fihi, ya manzo Allah ke ce? Faqala, ce kana Rasulullahi sallam la yajlisu wa la yaqumu illa an dhikrillah. Manzo Allah bai zama, manzo Allah bai tashi face illa an zikirin, sai ya ce bismillah. In zai miƙe ce bismillah, in zai zauna ya ce bismillah. Duk abinda manzon Allah zai ambaci Allah. Wala yuwaddinil amakin, manzo Allah bai kama wurare ya ce nan wuri na ne ba wanda ya sai zauna. Manzo Allah bai tawdinal amakin. Wa yanha an idanaha, kai manzo Allah ma na hani daga riƙon wurare, saboda riƙon wuri yakan jawo girman kai. A duk inda zaka yi ibada, da ka shigo masallaci, inda ya samu ja sahu ka shiga, ba ce ai nan wuri na ne, gudu ka bani wuri, nan nake tsayawa. Manzo Allah ya hana wannan. Wa zanta ila qaumin jalasa haisu yantahi bihi almajlis. Idan manzo Allah ya je iske mutane inda ba kowa ne yake zama, ba ya tsallaka mutane bai je can ƙurya inda manya suke. Hasan da kai al'adar mutane ba su zama wurin sauran mutane, sai a hanga a ga ina malaman suke, can wurin su zan je in tsugunna. A'a, in ka isa kana nan zaune a ce ga malam can, ku ce ya shigo.
Da ka isa za a ce ma ga malam can ya zauna, Allah ku ce shigo. To ka isa kenan. In ko baka isa ba ka zauna nan ka ji ba a kira ka ba, to i zaman ka nan gurin shine daraja. Shi daraja wurin ka. Wa ya'muru bi zalika, hamma manzon Allah yawancin Allah na umarni da wannan, wa yudi kullu julasa'ihi nasibahu, manzon Allah na ba kowane abokin zaman shi rabo nashi, hatta la yahsibu jalisuhu, hamma abokin zaman manzon Allah bai tsammani anna ahadan akramu alaihi minhu, wani ya yi shi daraja wurin manzon Allah. Kowa gani yake shi ba wanda ya kai shi. Man jalasahu, wanda ya zauna tare da manzon Allah, jalasa ba jalasa ba, a lura da lafazin jalasa, awan fa'ala ne, mufa'ala ne, suka zo suka zauna da shi da manzon Allah, shine man jalasahu. Aw qawamahu, ko wanda ya kira manzon Allah suka yi tsaye, muqawama ne shi ma, mufa'ala ne. Idan manzon Allah dai kuna zaune da shi, kai ka kira shi, to sallallahu alaihi wasallam sabarahu, sai yayi ma musabara, sai ya daure, bai cewa kai ni wa yunwa nake ji, kai ni wa an kira ni, kai ni wa ina da kaza. Zai haƙuri duk sai ka gama hidin bayanan ka duka, zai yanke maka yawu sannan ya tafi. Hatta yakuna huwa al-munsarif anhu, kai zamo kai da ka kira din, kai zaka ce to sai Allah ya kai mu, kai ke ban kwana, ba shi ke ban kwana da kai ba. Man salahu hajatan, manzon Allah wanda ya roƙe shi wata buƙata, lam yardahu illa biha, bai mai da shi da wannan buƙata sai bai da wannan bai mai da hannun shi sai da face da wannan buƙata. In dai ka miƙa hannunka ga manzon Allah, to sai ko ya baka abin da kake so. Au bi maisurin min alqawl, ko kuma da magana wata ke mai daɗi mai sauƙi. Ka zo neman a taimaka ma da kuɗi, manzo Allah ya ma bishara da aljanna. Ka zo kana neman a taimaka ma da wani abu, manzo Allah ya maka addu'a za ka gama duniya lahiya. Haka mai sunan min alqaul. Ke sa wasu malamai ke cewa shi manzo Allah duk abun wanda ka tambaye shi sai ya baka. Ko me ka tambaye manzo Allah sai ya baka. Walau lam takun fi kaffihi ghayru ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'il. Huwa al-bahru min ayyin nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'rufu wal judu sahilu. Yace wani mai yaban manzo yake cewa walau lam takun fi kaffihi ghayru ruhi, da a ce babu komai bisa hannun manzon Allah in banda ruhin shi mai maɗaukaki, ba komai ka zo ka iska ruhin manzon Allah bisa hannun manzon Allah, ya ce Rasulullahi ba ni wannan ruhin naka, laja da biya sai ya baka. Da zaka falata qillaha sa'iluhu, mai roƙon manzon Allah ji tsoron Allah, saboda shi bai hanawa, bai hanawa. Sai sa sahabbai ke tausaya ma manzon Allah, ya ba da, ya ba da, ya ba da, abu ya ƙare. Wani ya zo ce manzon Allah ban samu ba, ce je ka ce bashi zan biya. Ya ba da fa tun da sai ake rabon kuɗi, saboda wannan sahabin bai da rabo ya samu wannan kuɗin, har suka ƙare ya rugo da gudu, ni ban samu ba. Manzala ce je ka ifta alayya, je ka ci bashi zan biya. A nan ne sai na Abakar Umaru Allah ya kara mashi dace, ya Rasulullahi lima tukallifu ala nafsika hadha, dan me kake kallafa ma kanka wannan? Manzo Allah ka ba da, ka ba da, abu ya kare, ya kare, shikenan wanda ya zo bai samu bai haƙuri mana. Manzo Allah bai ji daɗi ba, saboda ai gaban wannan mutumin aka yi magana. An gane wannan ko? Gaban wannan mutumin shi Umar ya magana. Da manzo Allah bai ji daɗi ba saboda gaban wannan ne. Saboda shi ma Umar wa maganar da yayi wa to sai manzon Allah ne yake. An gane ko? Ya sa shi shugaba ya samu mai taushi kuma ya samu mai zahi tare da shi. Inda za a tausasa sai mai taushi ya ba da shawara a tausasa. Inda za a zafafa ko ba a zafafan ba, ganin in ka leko wani na wurin wani ban zuwa, sai an samu sauƙi. Sai na Rasulullahi ya gwada damuwa, to sai na Bilalu Allah ya kara mashi yadda sai ce anfiq ya Rasulullahi wala takhsha min zil arshi iqlalan.
Sai ga manzon Allah na murmushi, yana dariya, yana cewa bi haza umirtu, bi haza umirtu, bi haza umirtu. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. A abu mai surun min alqawl a qad wasi an-nasa basduhu wa khuluquhu. Qad wasi an-nasa basduhu, shimfidar huskan manzon Allah, wa khuluquhu, da kyawun ɗabi'un manzon Allah sun isan ma mutane. Ko Bahaushe ba kan yana cewa shimfidar huska ba ta yi ta tabarma? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa sakin huska. Fasara lahum aban wa saru indahu fil haqqi mutaqaribina mutafadilina fihi bittaqwa. Wa sara lahum aban, manzon Allah ya zama baban kowa. Wa saru indahu, suka sabe suka zo wurin manzon Allah, fil haqqi, wurin gaskiya, mutaqaribina, makusanta ne ga manzon Allah. In dai kana mai gaskiya ne kai, to kusa kake da manzon Allah. Mutafadilina, masu fifita juna ne, fihi, wurin manzon Allah, bi taqwa, da tsoron Allah. Wa fi riwayatin ukhra, wata riwaya kuma, saru indahu fil haqqi sawa'an, sun kasance wurin manzon Allah duk kowa in dai ga gaskiya ne ko ga wani haƙƙi duk ɗaya ne. Babu fifiko ga Balarabe akan Balaraben ƙauye, babu fifiko ga holin mutum akan baƙi, ba fifiko tsakanin ɗan ƙauye da ɗan binni, ba fifiko tsakanin mace da namiji. Da haka a sallallahu alaihi wasallam a majlisuhu majlisu hilmin wa haya'in wa sabrin wa amana. Mazaunin manzon Allah mazamni ne na haƙuri. Mazaunin manzon Allah mazamni ne na kunya. Mazaunin manzon Allah mazauni ne na sabru. Hilmu, sabru suna da bambanci. Hilmu dauriya, sabru kuma haƙuri. Maƙamul hilmu yayi maƙamul sabri. Shi sabru haƙuri, hilmu kuma dauriya. Haka kowane ai a daure, kowane ana son dauriya wurin aikin addini, ana son kuma haƙuri wurin aikin addini. Wa amanatin, kuma wurin manzan, mazaunin manzan Allah mazauni ne na amana. La turfa'u fihi al-aswatu, ba a ɗaga murya inda manzon Allah yake. Allah ya hana, ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'dan an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. A wala tubanu fihi al-huram, kuma ba a keta alhurman mutane, ba a cin mutuncin mutane. Wala tusna faltatuhu, kuma ba a maimaita barin baki. Idan magana ta sumbulo ba ta yi daɗi ba, to ba wanda zai ƙara cewa wane me kace? A ai kowa ya san wannan magana ba ta dace ba ko? To kowa sai ya shiru, ba a maimaita ta, saboda ai ba abin da ake so ba ne ba. Wa hadhihi kalmatu min ghairi riwayatayn, wannan kalmai ta zo ne ta fuskokin waɗannan ruwayo, ba ta zo ne ta wata fuskoki, ta wata ruwaya, ba ta wannan ruwaya guda biyu ba. Yata'adafuna bittaqwa, suna tausaya ma juna ta hanyar tsoron Allah. Mutawadi'ina, masu kankantar da kai ne. Yuwaqqiruna fihi alkabira, kuma suna girmama babba. In babba ya zo ana girmama shi. Warhamuna sagir, kuma suna tausaya ma ƙarami. Wa yarfiduna zalhaja, suna taimakon mai buƙata. Wa yarhamuna al-garib, kuma suna taimakon wanda yake bako. Wasaltuhu an siratihi. Lokaci yayi? To alhamdulillah. Dama mun taba kwana wurin ko?